Ku zo ku ce an ba 'yan fim shinkafa. Does it even matter? Does it even matter? Is that even a situation that we are going through? Ku kalli matan nan, mata su huɗu ko su na ne da aka diga duka da bindiga a gaban kansu, ana duka bindiga ana fasa musu kai. Ina suke yau? Me labarin su? Waye sake magana? Waye sake magana a cikin ku? An sake su, ba sake su ba, waye sake magana? Ku sai bakin ciki, bakin ciki, kyashi. Me shinkafa? Astaghfirullah, Allah na tuba. Ina da access to NSA ne? Nuhu Abdullahi bai sa abin da yake faruwa a Nigeria ba? NSA bai sa abin da yake faruwa ba? Asiwaju bai sa abin da yake faruwa ba? A sauke Asiwaju, in aka sauke shi, ku ga mu waye zai hau mulkin da zai yi abin da ya kamata? Waye zai? Asiwaju din ba gani muke yi cewa shi da bai da godfather, da ba shi da tsoro, jajirtaccen namiji ne, bai da tsoro, in ya zama president Nigeria sai so the bandits sun kare? Ba karuwa suka yi ba? To ku gaya min, in kamar mutum kamar Asiwaju wanda bai da godfather, wanda bai tsoro uban kowa, an hana shi jin daɗin mulkin shi, to ku gaya min waye za a kawo Najeriya da zai ji daɗin mulki? Ku gaya min wa za a kawo. Akwai cabals, cabal ne, cabals ne ko cabals ake cewa, wanda in suna sa abu in baka yi musu ba, na rantsa da girma, ba saboda ka ji daɗin mulkin ka ba. Kuma kowa ya san wannan, gwamnati sun sani, because that's what politics is all about. An gaya muku wa'annan bandits din a Nigeria ake wannan ɗinsu? Wa'annan bandits din ba a Nigeria ake kula da su ba. Canada suna so mu dinga mu'amala da su, USA suna so mu dinga mu'amala da su, UK suna so mu dinga mu'amala da su. Muka ki, muka ce a'a to one of them. One of them zai hana mu jin daɗin ƙasar mu. A'a, shugaban US, America bai faɗa ba, bai faɗa ba, bai turo bom ba. So nawa ne ƙasar jirgin ƙasar America take na jirgin America yake sauka, ko Air Force din ba su sani ba, zo su ɗauki mutanen da nasu da aka yi kidnapping su koma da sai sun je ƙasa su ce ai sun shigo Nigeria, sun yi kaza, sun gama, sun tafiyar su. And we are here, we are fighting, leaving 6,000 comments, 6,000 comments on somebody because they distribute rice. Ba ku je page 'yan siyasa ba, ga su na ministoci, gwamnoni, Air Force ɗinmu. Ba ku je pejin su ba, ku je ku ajiye 10,000 comments, ku ajiye 20,000 comments, sannan za su san cewa you people are serious. You are not serious. Me Mansura Isa za ta iya yi? Ni tun yaushe na ajiye siyasa? Tun yaushe na ajiye siyasa? Ni na ruwana? Ni ma da na yi wa APC din campaign, mai suka yi min? At the end of the day ajiye ni suka yi ga baki ɗaya ma. Sun ajiye yan fim ma, yanzu ba sa mata yan fim, ba ta yan fim suke ba, siyasa su suke abin su, because yan fim din sun ce in suna so su siyasa a yadda su yi this at their demand, and they abandoned the artists, celebrities, because they cannot give us the demand. Do you know what we demanded? Tinubu ya sauka, Tinubu ya sauka, ba mu shi ba baya son musulunci, shi ba dan arewa ba ne ba. Ɗan arewan da suka hau mulki din mai suka yi? Mu dinga gaya juna mu gaskiya. Tinubu ya sauka, muna tunani is a godfather. He doesn't have godfather, ba shi da tsoro da jajirtacce ne, in ya hau mulki zai yi abin da ya dace. Shi ma da kanshi gashi na sun hana shi jin daɗin mulkin shi. To in ya sauka, ku gaya mun, ku fito mun da mutum ɗaya, ku ce ga wanda zai hau mulki nan, mu zaɓe shi. Ku fito da mutum ranar zaɓe, ku fito ku zaɓi wanda kuke so. Ranar zaɓe ku fito ku ce wani za mu zaɓa. Akwai wanda ya ɗauki hannunku ne ya sa ku dole ya ce sai kun je, in kuka je wajen voting sai kun zaɓi abin da kai yi? Akwai wanda ya sa muku bindiga a kai ya ce dole dole ga wanda za ku zaɓa? Ku ce da an ba ku shinkafa taliya shi yasa mutane suke zaɓe. An baka shinkafa da taliya ka an saka ce ka gode wa Allah. In ka je wajen zaɓe, ka zaɓi wanda kake gani ya cancanta. Ku gaya min wai waye ya cancanta? North is bleeding. North is seriously bleeding. North is bleeding. Nigeria is bleeding. A nan me aka yi? Kawai fa 'yan Yahoo aka takurawa a Lagos, aka yi zanga-zangar da ba za a taɓa mantawa da ita ba a history. A nan bandits suke shiga TikTok, social media, Facebook, suna flaunting ɗin kuɗinsu da bindiga da abu rashin mutunci da rashin imani da suke yi wa mutane. Ni yanzu magana nan da nake, na je na faɗi abin da ba daidai ba, gobe sai dan ga DSS a ƙofar gidanmu sun ce sun ɗauke ni sun tafi da ni. In suka tafi da ni, a kuɗin na, you the same people will come under my social media comment ku dinga cewa Allah shi ƙara, ai iya yi ce, ai iya yin ta ne, waye sa ta? Abin da za ku ce kenan. So nawa ga comment section ina, ni ba na deleting. Yanda ko faɗa muka yi da ƙawa, ko faɗa muka yi da wani, in muna tare na taɓa posting in shi a social media ɗina, ba na deleting because of next evidence, because I want to have evidence.
I want to show the world cewa na taɓa mu'amala da wani. Bana deleting din comment, bana deleting din post. Ku yi zagi ku gaji, ba zan yi deleting ba because I want to have evidence. Ba na wani irin zagi ba a yi mun ba da. No, I don't even want to go into details. I don't even want to go into details. Ku yi focusing akan abin da yake faruwa a Nigeria. Ku yi focusing akan abin da yake faruwa a Arewa. Ku yi focusing, ku daina zuwa social media and comment section ɗin yan film, ku na yan film ne za su taimake ku. Ta yaya yan film za su taimake ku? Stand up, help yourself. Me power, wani power ne yan film suke da banda influence da suke da shi na suna da ɗaukaka da suke da shi a duniya? Me wani power suke da shi? Me wani position aka ba dan film wanda zai ce za a iya cewa shi kaɗai ya isa? Ku gaya min. Wanda aka ba SNSA, SSA, waye waye, ko wanda aka ba ne NFA, duk film ne, duk position din film ne. Gwamnati bata ma yadda ma wani ɗan film ya matso kusa da su ma ta inda ya kamata ba har.